Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewar, wato Farin Wata, kashi na 10 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Halim da ke karanto muku. Aurensu da wata 5 Allah ya karɓi ran mahaifiyar shi saboda damuwar da ta sa kanta na rashin mijinta. A lokacin Zara'u na da cikin farko na wata 4, sanadiyar rasuwar suka rasa cikin. Sai dai Sadiq ya sa wa kanshi tawakkali, ya fawwala wa Allah. Dama bayan rasuwa Alhaji Cibado, mitin ya koma Gombe saboda Alhaji Barkindo shine babba kuma jigo ga iyalan gidan Jauro. A yanda na tsinci labarin, Alhaji Sadiq da Zara'u sun yi zama ne na tsantsan soyayya da kulawa. Rayuwar auren su ba ƙaramin abin burgewa ba ne. Jama'a suna yabo saboda kasancewar mai matuƙar biyayya ga yayanta kuma mijinta. Ba taɓa ji ta ɗaga murya sama da tashi ba. Yana son ta shi ma har bai san iya adadi ba. Bayan rasuwar mahaifiyar shi da shekaru 2 ta haifi Sumayya. Kasancewar Sadiq shi ya gaji rabi da kwatar dukiya Alhaji Cibado, ya sa ya zamo busy sosai da kasuwanci da kuma kiwo da duk yake yi. Hakan ne ya rage zuwan gidansa sosai. A yawon kasuwancin shi ya haɗu da Hajiya Aina, wato Ummi, inda ya nuna son aurenta. Ba dan matar shi ta gida ta gaza ba. Alhaji Barkindo ko ɗar bai ji ba wai dan za a yi wa Zara'u kishiya, kuma shi zai nemi auren. Kuma shi ya nemi auren. Ita ma kuwa ta nuna jarumta saboda ko a fuska ba za ka ga alamun damuwa a tattare da ita ba. Hakan ne ya sa Sadiq zarguwa ya ta bata haƙuri. Ta yi karatu saboda likita ce babba ma kuwa. A lokacin auren ashe tana ɗauke da ciki har na wata 4, ba wanda ya sani har mijinta. A gabaki ɗaya rayuwarta ba abin da take so irin wannan ciki na jikinta. Mijinta bai sani ba sai da cikin ya shiga wata na 5, inda shi ma ya nuna murna sosai, ya kuma nuna rashin jin daɗin shi na kin faɗa mishi. Haƙuri ta bashi aka wuce wurin. Zama suke na lafiya saboda Zara'u ta riƙe Aina'u tsakani da Allah kamar wacce suka fito ciki ɗaya. Bata taɓa yi mata wani abin ƙi ba da nuna sunan kishi. Bayan auren Aina'u da wata 5 sun je Gombe mutunta haihu, inda ta santalo kyakkyawan yaronta da kowa yake matuƙar so a family ɗin. Ya ga gata saboda yinda kowa nuna soyayya. Sai da Ayan ya yi wata 5 cir dangin mahaifiyar shi, inda Sumayya ta biyo Aina'u wacce take kira da Ummi, ita kuma mahaifiyarta Mami. A lokacin da ta tashi dawowa, Sadiq da kanshi ya turo su. Bayan haihuwa Ayan da kusan shekara 4, Aina'u ta samu ciki. Zara'u ta ba da gudunmawa sosai da sosai a lokacin cikin nata, saboda ita ma bayan Ayan da take ma san duniya bata kuma haihuwa ba. Ta fi kowa murnar za a samu jariri a gidan, ba ruwanta da kishiyarta ce. Ta kula da Hajiya Aina'u har Allah ya sauke ta lafiya ta samu Adil. Bayan shekara 4 ta haifi Rufaida. A tsakani aka rasa Mami a matuƙar kaɗe. Bilkisu ta ɗago ta ce, ta rasu? Ajiyar zuciya babu ta sauke kanta ce, Allah masani Bilkisu. Maganar da nake miki ba wanda ya sani ta rasu ko tana da rai. Bilkisu ce ta saki salati cikin matuƙar tausayawa Adda Sumayya da Ayan. Har gwara a tabbatar maka da rasuwa da rayuwar kila wakala. Baba ta ci gaba, Allah ne kaɗai ya ceto rayuwar Ayan saboda ƙaramin haukan da ya kusa yi. Ya zama muskilin ƙarfi da yaji. Dama can shi muskili ne, ba shi da kwaramniya. Sai shiru-shirinsa da muskilancinsa ya ƙaru har ma ya wuce misali. Saboda Ayan, Alhaji Sadi da Alhaji Barkindo suka yi matuƙar ƙarfin halin fawwalawa Allah rashin Zara'u. Saboda in ba ki manta ba, ita kaɗai ce ya shi mace. Ba daina neman ta ba sai da har aka haifi Yasmin da Sahala. Alhaji Barkindo da Alhaji Sadiq tukunna suka haƙura. Abinda ban sani ba, Ayan ya zama lauya ne, har yanzu bai daina neman mahaifiyar shi ba. Yana neman ta ba dare ba rana. Abinda na lura, Ayan kullum bai cika walwala ba, hakan ne ya sa shi baya cika dariya saboda neman mahaifiyar shi. Akwai lokacin da na tsinci maganganun su da Alhaji inda yake ce mashi, kai kan ban san wani irin muskili ba ne. Jibi bayan da ka kora min yara daga shigowarka, please ka daure ka dinga fara'a. Ayan, kullum ranka a cunkushe yake, me yasa ne? Buɗar bakin shi sai cewa mahaifin shi, sai cewa mahaifin shi, Abba, kana tunanin zan fara fara'a ne ban san halin da mami take ciki ba? Jikin Alhaji ne ya sanyi inda bai kuma yi mishi magana ba. Kin ga kenan har a lokacin ma da aka haifi Fahad bai daina son sake ganin mahaifiyar shi ba. Ummi tana son Ayan da Sumayya kamar ita ta tsuguna ta haife su. Har zuwa yanzu kuma ba a daina zuwa Gombe yin mitin ba. Sumayya ta yi aure a nan cikin Yola, tana zaune a Mafiyas Quarters. Babbar likita ce ita ma, tana aiki a PMC. Kamar yadda kika sani, yaranta Abubakar, Aisha, Salma da Ma'azzam. Mace ce mai tsantsan haƙuri kamar mahaifiyarta. Ga kau da kai akan abu, ita ma tana da kishiya da ta mayar da ita kamar 'yar uwarta. Duk da ba a gida ɗaya suke ba, mijinta babban soja ne. Ayan, kamar yadda kika sani, babban lauya ne mai zaman kanshi. Yana da mata ɗaya wacce Ummi ce ta zaɓa mishi ita. 'Yar gwamnan nan garin ce, Zahira. 'Yarsu ɗaya ga ta nan a gabanki, Zara'u, wacce suke kira da Sahar. Ayan yaro ne muskilin gaske, nutsatse, mai matuƙar tsoron Allah da kiyaye dokokin shi. Ya wadatu sosai da ilimin addini, yana da matuƙar kirki da kula da na ƙasa da shi. Yana kuma son ƙannen shi, duk da ya fi son yaye shi matuƙa. Zan iya ce miki duk duniya bayan mamin shi sai yaye shi tukunna mahaifin shi, sai kuma Sahar da yake wa mahaukacin su. Adil shi ma kin san yadda yake, Allah bai mishi nutsuwa ba sam, ya kasance mashayin giya kuma manemin mata. Saɓon Allah bai zame mishi komai ba, bai damu da ibada ba. Kuma duk hakan ya faru sanadiyar sangarta shi da mahaifiyar shi tai, saboda ganin shi ne ɗanta namiji tilo kafin ta haifi su Fahad. Rufaida kusan kirkin su ɗaya da Sumayya, tana son yan uwanta, musamman Ayan da Sumayya da take tausayawa babba da take tausayawa. Babbar 'yar kasuwa ce, tana aure a nan Jimeta da 'ya'yanta biyu, Fuad da Samir. Mijinta babban manaja ne na banki. Yasmin tana da matuƙar rawar kai da ɗagawa. Ubanta ne ma yake mata togaciya saboda tsantsan wulakanci da take da shi. Tana ganin kowa bai isa ba. Sannan tana da tarin ƙawaye da son rayuwa. Duk da Ayan ya taka ta a bariki. Tana shekara ta biyu a nan makaranta, tana karantar accounting. Kyakkyawa ce sosai saboda duk yaran gidan mahaifinsu suke kama da shi. Kuma tana ji da wannan kyawun da Allah ya bata. Sala, wacce asalin sunanta Zara'u, halayyarsu ɗaya da yayarta, bata kuma son mutane. Sala, wacce asalin sunanta ita ma ta ciwo, bata ba komai na yayarta ba, bata son mutane. Yanzu shekarar ƙarshe take a sakandare. Fahad shi ma yana aji shida a firamare, shi kuma ya ɗauki ɗabi'ar yayin shi mata, duk da yaro ne. Khalil kuwa autansu kenan, yanzu ne yake rayuwa, ba za a kwatanta halayyar da ya ɗauka ba. To kin ji labarin iyalan gidan nan. A haka idan ina lissafi daidai, saura kwana 5 meeting ɗin family ɗin. Bilkisu ce ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Allah sarki mami, in kina raye Allah ya bayyana ki, in kuma kin karɓi kiran Ubangiji Allah ya miki rahama ya gafarta miki." Baba ce ta amsa da amin. Duban Sahar take yi da ke jikinta tana barci cike da tausayin mahaifinta. Duk da Hajiya ba ta son ta, sai dai ta burge ta yanda bata ware 'ya'yanta da Ayan ba. Ta riƙe su tsakani da Allah. Kallon Baba da ke shafa man zafi a kafa ta ta ce, "Baba, da ku duka ake tafiya Gombe?" Baba ta ce, "Ito, zaɓa Hajiya take saboda a samu mai kama musu aikin wankan yara da kula da kayayyakin zuwansu da dawowa." Za ta kuma magana Khalil ya shigo yana kallon ta. Ya ce, "Bilki, yaya Ani ya ce a kai su har za su tafi gida." Sai da ta kusa shafe minti 3 bayan fitar Khalil tana tunanin in ta je abin da za ta faɗa mishi, saboda har ranta ba ta ji za ta bar maganar nan ta wuce. Sai da Baba ta ce, "Ke wai ba Ayan aka ce yana jiran ki ba ki kai su har?" Kan ta mike ta sanya hijabi tare da sabarta kafaɗa suka fita. Tun kan ta karasa cikin motar shi ta hange shi zaune ciki, kafar shi ɗaya a waje, kasancewar motar tana facing ɗin gate ne yasa yake kallon su ta madubi. Sai da ta iso jikin motar sannan ya fito ya buɗe baya. Kar ta bige mishi ya da mota yasa ya saka hannun shi don karɓar ta. Cikin bazata hannunsu ya gogi juna tare suka sake ta, saura kaɗan ta faɗi. Ya zamar sake karɓar ta. Ajiyar zuciya da suka sauke, sai dai shi ya ɓoye nashi, ita ce ta bayyana nata. Bayan ya kwantar da ita ya fito tare da rufe ƙofar, har ya juya da nufin shiga ta ce, "Ina yini?" Ba tare da ya waigo ba.
Ya ce, "Lafiya ƙalau," tare da ƙarasa rufe ƙofar. Ta zama riƙe murfin. Wani irin kallo ya watsa mata, ba san sanda ta sake ba ta ce, "Ya haƙuri." Ganin magana ne a bakin ta yasa ya fasa rufewar, sai kuma ta yi shiru. Wani wawan tsaki ya ja zai rufe ƙofa, ta ce, "Yallaɓai." Ciki dakata tare da ɗago lumsassun idanuwan shi ya watsa cikin nata. Dukar da kai ta yi kafin ta fara magana. "Ka gafarce ni yallaɓai idan abin da zan faɗa ya ɓata maka rai. Lokuta da dama ba a san ran mutum yake aikata abubuwan da ya aikata ba. Wani ba shi da yanda zai yi ne saboda tilastawar rayuwa. Sai ya ga da ya je ya yi wani abin asha gwara ya gwammaci duk wani aikin wahala ya rufa kansa da iyayensa asiri ta hanyar neman halal. Kowane bawa da Allah ya halitta da yanda ya tsara mashi rayuwa, kamar yanda wani saboda rashin kulawar yan uwa ne bayan gushewar iyaye ke sa shi halin da yake ciki. Kada ka manta akwai kaddara." Shanyayyen idanuwan shi ya kafe ta da su na kusan minti 2 kan ya ɗauke ya maida cikin mota. Baya ta matsa ya ja ya fice daga gidan. Ajiyar zuciya ta sauke. Ko yaya ne ta samu ta mayar da abin da yake ranta. Allah kuma ya sa ya fahimta. To sai ki mayar da mai tarki saboda hanyar jirgi daban ta mota daban. Na gaba yayi gaban sai gani kuma sai hange. Sala ta furta daga bayanta. Ba tare da ta kalli Salan ba ta wucewarta. Har Sala za ta janyo ta ta mata rashin mutunci. Kyale ta da ta yi sai kuma ta tuna da Abba na nan. Bakin da ta cije kawai ta wuce. Har ya kusa isa gida yana juya maganganun yarinyar da yake cikin nazari. Tabbas ta yi gaskiya, ba kowace yar aiki ba ce kwaɗayi da son zuciya ke kai ta gidan wasu bauta. Jikin shi ya ɗan yi sanyi da maganar da ya yaba mata. Tabbas a matsayin shi na babba mai hankali kuma lauya, bai kamata ya faɗa mata hakan ba. Sai dai ƙwarai da gaske takaicin ganin yara irin sa gidan aiki yake yi sosai. Yana fakin Sara na farka ta miƙe zaune tana waige-waige. Ya ce, "Kin tashi?" Kai ta gyaɗa cikin shagwaba ta ce, "Daddy, ina anti?" Taɓe baki yana sauka. Buɗe mata ƙofa ya ta sauka ya riƙe hannunta suka shige cikin gida. A kwance tsakiyar falon suka samu Zahira ta turo ta tsesan cikinta a gaba. Yana kallon ta ya ce, "Ya dai jikin ne?" Kai ta girgiza tana miƙewa zaune ta ce, "Dan Allah abban Sahar, ka taya ni roƙon Adaramla ta maido min wayata. Wallahi har zazzaɓi nake ji saboda rashin wayan nan. Yau fa kwana 3 da kwacewa. Kuma tun safe nake saka ido ko za ta bayar a zuwa bani." Kallon uku saura kwata ya sakar mata yana dan ware ido ya ce, "Kai, yarinyar nan ta yi fitsari, yanzu ta tashi daga bacci, sai ki ɗauke ta ki gyara ta. Sai ki same ni a ɗaki mu yi magana." Miƙewa ce tana dafe baya tare da kallon Sahar da bata wani shakucen da ita ba saboda rashin sake mata da wasa da ita da bata yawan yi. Ta ce, "Baby, shine ko sannu da gida babu?" Shiru Sahar ta yi, haka dai ta kama hannunta suka wuce ban ɗakin falon. Shi kuma ya haura sama yana jin wani iri a ran shi. A ce tsakanin uwa da ya ba wani shakuwa ko kaɗan. Wannan ta kuma haihuwa ba za ta damu da haɗin kan yaranta ba ko akasin hakan. Shi kan ba haka maman su ta tashe su ba. Wani irin kewarta ne ya kama shi, ya rintsa ido yana tuna yadda suke wasan boya da sauransu. Da sauri ya buɗe idon shi tukunna ya faɗa ban ɗaki. Ke Zainab, Zainab! Juyi ta yi cikin baccinta wanda kayan mayan ba su gama sakinta ba ta ce, "Haba mom, ya za a yi ina bacci na ki zo ki kama ki tashi mutum?" Tsaki ta ja tana gyara kwanciya. Mom ɗin ta tare ko a jikinta da rashin kunya da ya ta mata. Ta ce, "Na rantse da Allah ki tashi ko kuma in je in faɗa babanki. Kin ce ba za ki zo ba." Da sauri ta miƙe zaune tana cewa, "Wai dama shine ke kira na, shine zaki wani ce in tashi haka nan?" Kawai da kai mom ta yi daga kan jikinta, saboda haka ta miƙe abinta da wannan mangilallin kayan da ke jikinta wanda ta kwanta da su tun dare, ta nufi banɗaki bayan ta kalli lokaci ƙarfe 11:30. Girgiza kai mom ta yi ta fito zuwa ɗakin da ke fuskantar na Zainab ɗin. Wata kyakkyawar yarinya ce tsaye, kamannin su ɗaya da Zainab ɗin. Sak duk sun fi mahaifiyar tasu kyau. Ita ma kitson attachment ne a kanta har baya. Wandonta damamme ne sai kuma vest a jikinta. Sai katon headphone da ta makala a kunnenta tana taka rawa. Umma Hadiya ko sanin uwar na yi ba ta ba har sai da ta taɓa ta. Cirewa ce tana turo baki ta ce, "Haba mom, ya zaki yi ki bata min yanayi na?
Haka kawai ina cikin nishaɗi. Mom ta ce, "Ya haƙuri shalele na, Dad ɗinku ne yake son ganin ku yanzu." Tsaki ta ja cikin salo na rashin kunya ta ce, "Shi kuma wannan tsohon me yake so da mu ne? Ni mom ki ce mishi fushi nake yi da shi." Mom ce ta dinga lallaba ta, sai dai sam ta ki ta ce ba za ta je ba. Haka ta fita ta ƙyale ta. A saman ta bi wani haɗaɗɗen ƙofa inda ya sada ta da wani haɗaɗɗen falo gurin wani babban mutum da ke zaune kan lintsimammun kujerun falon. Sigirin hannun shi riƙe da glass cup yana kurɓar lemo. Kyakkyawa ne sosai, da ka gan shi zaka san Bafulatani ne. Ya fi yanayi da mutanen Cameroon. Yaran matan duk kamannin shi suka biyo. Waro ido yayi yana miƙewa ya ce, "Zama bai ganni ba. Bari na je na rarrashi uwata." Ya wuce ya fita ƙofar da ta bi inda ya sada shi da ɗakunan 'yan mata. Ɗakin Umma ya shiga, tana tsaye tana rawarta, ya zara headphone ɗin cikin fada ta jiyo. Ta ɗauka mom ce ta dawo, sai ta ga Dad ɗinta ne. Juyawa ce tana tura baki, ya zagayo gabanta yana furta, "Haba uwar masu gida, da ni ake fushi?" Ta kuma turo bakinta tana kunkunu. Ya ce, "Ba dai matsalar ki mota ba?" Ta gyaɗa mishi kai tana cewa, "Dad, yau fa kusan wata 3 da gama sakandare ɗina. Na yi training na driving ɗin nan, sai mun mota ne zai gagare ka?" Ya ce, "A ya isa, ba zai gagare ni ba, na ji, ki yi haƙuri. Mota ce dai matsalar ki ko?" Ta gyaɗa mishi kai, ya sa hannu a cikin aljihunsa ya zaro key ya miƙa mata. Ihu ta kwala tana rungume shi ta furta, "I love you, Dad, you are the best." Shi ma cikin farin ciki ya sa ta farin ciki ya ce, "Love you too." Da gudu ta fita haka zuwa ƙasa, ko a jikinta da ƙaramar vest ɗinta da kuma guntun wando wanda ya dame ta. Bai damu da yi mata magana ba ko don mazan da suke ƙasa ma'aikata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.